Bismillahirrahmanirrahim. Garari, kashi na huɗu. Asiya na sallama, Umaima na yi wa Sayyada tsifar kai. Hansa'u na wanke musu kwanuka. Umman ta ji sallama ta shigo, Umaima ta amsa mata ta dube. Ina su Muhammad? Yanzu nan suka ci abinci suka fita.
Ina suka samu abinci? Umaima ta mata bayani a taƙaice.
Zuciyarta da tunanin yadda za ta yi ta samu su Muhammad makaranta. Tsani yawon nan nasu cikin zuciyarta cike yake da fargabar kada su zame mata yayansu.
Ta fito da ledar ta zo musu da ita, jalof ɗin shinkafa ce a ciki.
Duk yadda take son kulle sa a ɗaki, amma abin ya gagara. Rabanta da ta ga yayansu har ta manta lokacin. Tun wani lokaci suna wancan gidan da ya shigo mata ɗaki kamar mahaukaci yana layin buguwa. Tuni matan gidan kowace ta shige ɗaki ta kulle ƙofa. Har ta tura shi waje ta kuma yi masa gargaɗi kada ya ƙara shigowa cikin gidan. Idan ita yake son gani, ya tsaya daga waje ya tura a kira ta. Duk zancen zuci take yi tana juya musu abinci a cikin kwanuka. Magana bai juya ya tafi, bata sake ganin sa ba idanun. Sa'u ce ta kasa haƙuri ta ce, "Umma, ina kika samu wannan abincin mai yawa ga kamshi haka?" Daddaɗan kamshin abincin ya gauraye cikin ɗakin, wanda rabon da su ji irinsa har sun manta. Dukkansu suka kwashe da dariya banda Umma, ita da tunanin da take yi. Bayan fita ta gidan Kubura na nufa, yayar Hansa'u, wata ce da suka taɓa zaman gidan haya tare da ita. Tunda na ga ba mu da abinci na soma tunani sai ta faɗo min a rai. Na santa mace ce mai tausayi da kara.
Kuma daga nan zan iya zuwa gidan da ƙafa, tana can jaba gidan 'yan sandan nan.
Wallahi ita ce da wannan aikin abincin har kuɗi ta ban wai na yi jari.
Sun tsaya ne akan shawarar da Umaima ta kawo, wato su dinga yin awara da safe. Da rana kuma su dinga yin wake da shinkafa da kunun tsamiya, tunda a gidan akwai masu yin awara.
Ba su ɓata lokaci ba wajen siyo kayayyakin da niyyar gari na wayewa su tashi akan aiki.
Misalin ƙarfe 9 da dare Hansa'u na yi wa su Muhammad shimfiɗa.
Umman suna zaune da sauran matan gidan ana taɓa hira.
Umaima da Asiya suna dafa awara.
Suka ji gyaran murya haɗe da sallama. Harira ta ɗauka mijin ɗaya ne daga ciki ya dawo. Ta ɗan janye jikinta saboda ta fi kusa da hanya.
Ga mamakinta sai ta ji kamar muryar Lawan yana ta rabka sallama. Ya shigo ya soma duru-duru ya rasa ina ne ɗakin nasu.
Muryar Hansa'u ta ji ta fito daga ɗakin. Ya yi saurin shiga ɗakin. Ba don a bakon guri suke ba, babu abin da zai sa ta biyo shi. Fushi take yi da shi sosai. Amma gudun kada 'yan gidan su gane akwai matsala, ta miƙe ta shiga ɗakin, amma ta tsaya a bakin ƙofar, bata iya furta masa kowace irin kalma ba.
Ya ratsa a tsakaninsu, ya dai kula da yadda ta haɗe fuska.
Ƙasa ƙasa da murya, "Na je can gidan, uwa ce ta haɗo ni da yaro ya rako ni nan, ashe an samu ɗakin amma baki neme ni ba." Dukka makaman da yake yi bata ce komai ba, tana jin sa, saboda kalmar da za ta faɗa ba mai daɗi ba ce, kuma ba ta so su raba abin faɗa a bakon waje. Ganin ba za ta tanka mishi ba, ya soma kiran Hansa'u, ta shiga da sallama, ya miƙa mata ledar da take hannunsa. "Ga wannan, ki je ku cike da ƙannenki. Kawunan kifi ne da gyaɗa mai gishiri." Hansa'u na fita Umman ta bi bayanta, ta koma cikin matan gidan suka ci gaba da hirarsu. Lawan ya rage kayan jikinsa sannan ya haye kan katifa ya ci gaba da kwanciyarsa yana ta jero tsaki. Ya ji haushin yadda ta tafi da bashi shi kaɗai a ɗaki, ko sauraron sa ma bata yi ba. Ko su Mahmud ma ba wanda ya leƙo bare ya yi musu ‘'yan tambayoyin da suke ransa. Asiya ce ta shigo don ɗibar tabarmin shimfiɗar su. Za ta je ta shimfiɗa kamar yadda ta ga kowace mata na shimfiɗa a ƙofar ɗakin su. Ta ji magana, ta juya ta ji wanda ke maƙotaka da ɗakin su na cewa, "A'i, sai kin shimfiɗa kwali. Yanda ramukan nan ba za su cutar da ku ba idan kun kwanta." Asiya ta sauke ajiyar zuciya. Yanzu ina za mu samu kwali?" Yarinyar da har a lokacin Asiya bata riƙe sunanta ba ta ce, "Siyarwa ake yi a kantinan da ke kusa da gidan nan." Dole Asiya ta je ta shimfiɗa. Dole Asiya ta aje shimfiɗar ta koma ta gaya wa Umma don ta hango matsalar da 'yar budurwar ke faɗa mata. Harira ta shiga ɗauko kuɗi a ɗaki sai ta gan da Lawan ya yi ɗaiɗai akan katifa sai ta ji kamar ta rufe shi da duka. Haka ta haɗiye takaicin ta fita ta bawa Ahmad kuɗi ya tafi siyo musu kwalin shimfiɗawar. Duk yanda Lawan ya shawo kan Harira abin ya gagara, don haka shi ma sai ya ɗauki gaba da ita. Sai dai hakan bai hana mishi kwana gidan ba da cin duk wani abinci da ya gani an dafa a ɗakin. Bai canza ba duk da ya samu aikin tuƙa wani babban mota.